فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم.
To jama'a, barkanmu da walhaka, ni ne naku Sarki Imran Hashiru Dikeri da na shigo muku da wanga shiri da muka yi suna Farkarwa, fage da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Yau za mu ci gaba da karatu da muka soma tun wancan sati game da maulidi, hukuncin maulidi a cikin musulunci. Wancan sati mun samu babban malami Dukturu ya zo ya muna bayani sosai kan hukuncin maulidi. Ya nuna muna cewa maulidi bida ne, in ka dawwama akan maulidi baka tuba ba, kusan ka mutu kan bida kenan, kuma ka san karkon bida. Akan haka muna da babban malami kuma yau da su ma suna gani kan maulidi za a yi maulidi, suna gani suna da hujjoji. Ina ji yana gaya min wai akwai ayoyi barkatai, akwai hadisai. Ce to, alhamdulillah. Da mu dan zaga na minti 1, idan mun dawo kun gano wannan babban malamin nan kuma in Allah ya yarda ya ba mu karatu yadda ya kamata. Ku kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Ina tare da babban malami Imam Muhammad Iklil Sa'id Sise ko Sise, Sisin zamani. Sheikh Iklil, sannu da zuwa. Ya gajiya? Ya mutanen Kumasi?
Duka kowa lafiya.
Wancan sati mun program da mutumin Kumasi, satin ga kuma kan Kumasawa kusan kuna son ku karɓi program ga.
Insha Allah.
Ya Sheikh Abdul Wadudu Sise?
Yana lafiya lau.
Yana lafiya.
Lafiya.
Good. Ya su Katibu Sirri?
Su duka suna sauraren ka.
Sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Ya gari kuma?
Alhamdulillah.
Ban sani ba ko kana da labari game da karatu da muka soma tun wancan sati game da maulidi, kan shi nake so mu dora.
Na'am.
Hukuncin maulidi.
Na'am.
Ina nufi da maulidi, Maulidin Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamin da Allah muna da wani kuma mu kara kai.
Na'am.
Amma na farko, Sheikh, idan an ce maulidi, me ake nufi da shi?
Na'am. To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي ما ولد مثله في الوجود ولم يولد مثله قط. Bayan hamdala zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, na biyuntawa da salati zuwa ga fiyayyen halitta wanda ba haifi irinsa ba, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, kalman maulidi, kamar yadda muka sani, kalma ce ta Larabci wanda ismu makanin ne kuma ismu zaman.
Bi ma'ana yana gwada zamanin da aka yi abu, ko kuma a'a, wurin da abu ya faru. Shi yasa ismu makan wa zaman daga walada, walada, ya haihu. Shi yasa in an ce maulid, bi ma'ana ranan da aka yi haihuwa, bi ma'ana zamanin da aka yi haihuwa, ko kuma a'a, wurin da aka yi haihuwa. To shi yasa a luga in an ce maulid, ai waqtul wiladati ko kuma makanul wilada, lokacin da aka haihu ko kuma inda aka yi haihuwa. Shi yasa kenan a luga maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam a luga shine lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a, wurin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Makka. Wannan ma'anan maulidi kenan lugatan. To yana da ma'ana a istilahi. A shari'a maulidi yana da ma'ana a istilahi. Ma'anansa a istilahi ya kai ɗaya ɗaya hudu akan yadda maluma suka yi ta'arifinsa, dangane kuma da asalin maulidi da kuma me taron maulidi. Don me muna da maulidi daban, sa'annan muna da taron maulidi. Shi yasa in an ce maulidi, to in za a yi bayaninsa istilahi, yana ɗauka na farko ta'azimu yaumi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam, girmama ranan haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, izharu surur wal farah bi kudumi yaumi maulidihi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kenan, bayyanar da murna da farin ciki da zagayowan rana ko wata ko shekaran da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi nuna murnanka, watan haihuwan manzan Allah ya zo, ko rana haihuwan manzan Allah ya zo. To bayyana farin cikin kan ga shi maulidi ne. Na uku shine me? Alfarah wa izharu shukur bi wujudihi sallallahu alaihi wasallam. Alfarahu shine farin ciki, ka yi farin ciki kuma ka bayyanar da godiyanka zuwa ga Allah da samun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi ma Allah godiya ya baka manzon Allah. Wannan shi ma maulidi ne. Sa'an nan na hudu shine taron maulidi. Kaga wanga da na faɗa nisba zuwa ga maulidi, asalin maulidi. To muna da wannan, sa'an nan akwai taron maulidi. Za mu yi taron maulidi. To taron maulidi shi kuma ma'anan shi, bi ta'arifinsa, huwa ijtima'un nasi wa qira'atu ma tayassara min al-Qur'an al-Karim wa riwayatu al-akhbar al-warida fi wiladati an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa fi akhlaqihi al-azima wa mu'jizatihi wa inshadu al-ash'ari fi madihi. Shine taro da mutane za su taru su yi karatun Alkur'ani gwargwado ma tayassara, sa'an nan su karanto labarai waɗanda suka zo a cikin tarihin haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da nuna akhlaq irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu girma, da kuma mu'ujizozin manzon Allah a nuna wa mutane. Sa'an nan a shiba yabanni, shine yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ta'arifi kenan na taron maulidi. Shi yasa wannan na maka ta'arifin maulidi lugatan, sa'an nan na maka istilahi wurin ma'anan maulidi, asalin maulidi, sa'an nan na yi ta'arifin kuma taron maulidi. Shine wannan.
So shi lugan nan ka min bayani.
Na'am.
Kan abu biyu, yana dokan makan da zaman, ism.
Makan da zaman, na'am.
Sannan kuma ka yi min bayani game da shi istilahin shi kaman guda hudu.
Shi istilahan guda hudun nan, na ka doko bayanin nan?
Na doko bayani. Wannan shine dangane ai malumma, tarifi kenan da malumma suka yi a me, a lokacin da suka kalli asalin maulidi. Asalin maulidi, malumma suka mishi wannan ta'arifi, malumma wanda suka yarda da maulidi, kamar yadda nan gaba in za mu kawo maka adilla a kai, za ka ga wanga tarifi duka ya fito a ciki. Shine mutum ya ce, ina girmama ranar haihuwar manzon Allah.
Okay. So kamin, bari ina son shiga kan taron maulidin nan tukun, in komo kan girmamawan ranar haihuwan shi da nuna farin ciki, kamar tarifi guda guda, da bayyanar da murna kamar guda guda uku da ka bayar. Cikin tarihi, a yi taro na maulidi kamar yadda kai bayanin nan, yaushe aka soma?
Taron maulidi kamar yadda ya zo, maluma suka yi bayani, zance wanda yake ya inganta shine wanda ya fara tara jama'a a yi maulidi wanda yake tafiya har ya zuwa yanzu, a tara jama'a a yi maulidi kamar yadda muka nuna, shine wannan babban basarake wanda ake ce masa Almalikul Muzaffar. Wanga sarki ne, babban sarki ne wanda Imamu Suyuti, yadda Allah ya tabbata gare shi, idan ka duba a cikin littafin shi mai suna Husnul Maqsad fi Amalil Maulid, safha na 43, page 43, yana cewa: wa awwalu man ahdatha fi'la dhalika sahibu Irballa al-Malikul Muzaffar Abu Sa'id ko Kabri bun Zainuddin Ali bun Baktakin, ahadul mulukil amjad wal kubara al ajwad, wa kana lahu atharun hasana, wa huwa allazi ammara al-jami' al-Muzaffari, har ya zuwa ƙarshe. A cikin Husnul Maqsad fi Amalil Maulid, Imam Suyuti yana nuna cewa wanda ya fara yin maulidi shine me? Shine wanga sarki Malikul Muzaffar.
Wanda ya taron maulidi.
Taro, a yi taro da nufin maulidin Annabi, shine wanda ya fara.
Kamar wani zamani kenan?
Wannan ya fara a ƙarshen karni na 6 na hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, farkon karni na 7.
So kamar shekara 600 bayan rasuwan manzo Allah.
Bayan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aka soma taron maulidi.
Aka soma. Wasu suna bayanin cewa akwai waɗanda suke Fatimiyun a Misra.
Haka.
Su waɗanda su suka fara yin maulidi da menene, amma Sheikh Muhammad bin Alawi Al-Maliki, wannan babban malami na Saudiya, ya yi bayani domin an nasabta wannan zance cewa Ibn Kathir shi ya fada a cikin Albidaya wan Nihaya. Ya ce sun bibi wannan labarin cewa Fatimiyun suka fara nan, wannan bai inganta ba. To wannan na Malikul Muzaffar shine labari wanda yake ya inganta.
Okay. So inda a yi taron maulidi, shi an soma bayan shekara 600
Na'am. Na'am.
da wafatin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haka ne.
Na'am.
But so in ka komo kan shi, ta ba da tarihi guda guda uku kenan. To, na biyu nan da ka ce ana dokan maulidi wurin bayyanar da murna.
Na'am.
A bayyanar da murna na aihuwar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan a nuna farin ciki, a girmama sha'anin shi. Wanga abu guda uku ga kuma da ka kawo na, shi ma yaushe ya soma?
Shi wannan asalin maulidi kenan. Wanda ya fara shine mai maulidin kansa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwarai da gaske, shine awwal Ya, ƙwarai, awwal muhtafilin, shine farko wanda ya fara yi girmama ranar haihuwansa.
manzo Allah ya fara.
Wannan kuma ya tabbata in ka duba kamar yadda Sheikh Muhammad bin Alawi Al-Maliki har wa yau Al-Hasani ya fada cikin littafin shi Haula al-Ihtifal bi Zikr al-Maulid an-Nabawi Sharif. Haka kuma in ka duba littafin shi mai suna Al-I'lam bi Fatawa A'immatul Islam, shi ma ka ga wanga zance a ciki. In ka duba Haula al-Ihtifal, safa na 16, yana cewa: inna awwalal muhtafilin bil maulid huwa sahibul maulid wa huwa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam.
She farkon wanda ya fara yin maulidi, maulidi a ma'anan maulidi girmama ranar haihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da nuna farin ciki, annabin kansa shine wanda ya fara yin maulidi.
Daga nan.
Me dalili?
Daga nan.
Aha. Wannan ya zo a cikin hadisi sahihi wanda Imamu Muslim ya rawaito, yana cewa lamma su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an siyami yawmil ithnain, yayin da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da azumi, annabi na azumi ranar Litani, aka tambaye shi dalilin yin sa azumi ranar Litani, mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Sai manzon Allah ya ce, zaka yawmun wulidtu fihi. Riwaya zo haka. Akwai riwayan da ya zo bayan zaka yawmun wulidtu fihi, ya ce wa fihi unzila alayya, da ya kara uku kuma. Amma wannan akwai ruwayan da ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, ina azumi Litani don me? Wannan ranar Litanin nan rana kenan wanda wulidtu, aka haife ni, fi, a cikinsa. Kaga nan faɗin shi yawmun wulidtu fi, kaga yawmun ga zarfu zaman ne, zarfu zaman ne.
Haka.
To kenan faɗin shi yawmun wulidtu fihi, dama mun ce maulidi yana ainihin zarfu zamani ne da makan.
Haka.
Kaga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka yawmun wulidtu fihi, kaga bi ma'ana ai zaka maulidi. Ka fahimci?
Na'am.
Zaka maulidi domin ranar Litinin nan ina azumi a ciki, domin ranar Litinin ran haihuwa na kenan. Kaga shi yasa yana yin azumi don me? Ya girmama ranar da aka haife shi. Sheikh Muhammad bin Alawi Almaliki, har wa yau wanga babban malami na kasan Makka, yake cewa fahaza asahhu wa asrahu nassin fi mashru'iyyati al-ihtifal bil Maulid Nabawi Sharif. Wannan shine nassi mafi inganci kuma nassi wanda ya fito karara fili ya nuna ya shar'anta mana yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don me? Annabi da kanshi ya ce ranar da aka haife shi kenan, yana girmama ranar da aka haife shi. Ashe in wani kuma ya girmama ranar da aka haifi Annabi, ya yi koyi da wa kenan?
Da Annabi.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce to wannan shine nassi wanda ya fito fili ya nuna mana ainihin maulidi abu ne wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, shine mai girmama ranar da aka haife shi. Ai kaga wannan wurin tarifin na, ai kaga ba taro ne yayi ba.
Haka.
Aha, to shi yasa wannan asalin maulidi kenan. Shi yasa mutum zaka iya ka ce zan yi maulidi, amma baka tara jama'a ba. Maulidin da zaka yi wannan shekara, a'a, zaka je gidan marayu ne duk ka sai kayan abinci da sauransu ka basu, ko za ka je asibiti ka sa kuɗi a envelope kana rarraba ma marasa lafiya, ka yi maulidi, amma kaga baka yi taro ba. Aha, shi yasa asalin maulidi wanda ya fara shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Wanga hadisi da manzon Allah ya ce zaka yawmun wulidtu fihi.
Na zaka yawmun wulidtu fihi nan, Manzo Allah ya yi azumi ranar Litinin.
Na'am. Ya yi azumi ranar Litinin.
Saboda girmamawan ranar da aka haife shi.
Aka haife shi.
Ya ba ku azumi?
Muna azumi. She kuma bayan
In da ka yi maulidin manzo Allah sai ka yi azumi kenan.
A'a.
Inda kana so ka bi abin da manzo Allah.
Ba bai zama dole lalle lalle tunda manzon Allah azumi yayi she mu ma mu yi azumi ba. Manufan shine ya girmama ranar haihuwan shi ko bai girmama ba? Ya girmama. To amma maluma suka ce kaifiyan abu wurin girmamawa wannan ya saura ga ko yanda za ka iya ka yi wanda yake bai saba mu shari'a ba. Misali, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Alkur'ani ko bai karantar da Alkur'ani ba?
Ya karanta.
Shi aka saukar ma Alkur'ani kuma ya karantar da sahabbai. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe makaranta, sahabbai sun kafa makaranta, ga makarantar wani kaza, makaranta kaza, ana kawo yaran mutane na karantar da su. Ai kaga bai wannan ba.
Sahabbai ma ba su yi wannan ba ko? Amma kaga mu she muka buɗe makarantu. Ga makarantan wani, makarantan wani, makarantan wani, makarantan wani. Muna me? Ana kawo yara, muna karantar da su Alkur'ani. Wasu kuma hanyoyin da ake bi a karantar da Alkur'ani, ana sawa cikin kaset ne. Mai shi ya sa kunni yana bugawa yana ji har ya iya Kur'ani. Gashi halakat, wasu kuma halakat ake budewa. Kaga wanga duka kaifiya ne da mu ne muka kirkiro muke yi. Amma meye manufan da ya bari ya inganta? Manufan shine a karantar da Alkur'ani, a karantar da yara Alkur'ani. To manufan kenan. To shi yasa manufan Annabi ya girmama ranar haihuwan shi. Amma maganan kaifiya bai zama lalle lalle kai ma she kai dole she azumin ba.
So in muka komo kan
Na'am.
Wanda ka ba mu bayani cewa Malik Muzaffar shi ya soma.
Na'am.
Shi Malik Muzaffar na da ya soma taron maulidi da kuma kuke yi irin taron.
Na'am.
Malik Muzaffar shi aka aiko muna ko manzo Allah aka aiko muna?
Ba shi aka aiko mana ba.
Ya kuke bin abin da ya soma?
Muna bin abin da ya soma saboda me? Saboda mun bincika muka ga cewa alkhairi ne. Domin me? Saboda kuma gaggan malumma kuma wanda duniya, bima duniyar musulunci ta yarda da iliminsu, sun tabbatar wanga sarkin nan ba jahili ba ne. Ka ji abin da Ibn Kasir ya faɗa game da wanga basarake. Ibn Kasir yana faɗa a cikin littafinsa a Albidaya wan Nihaya game da wanga bawan Allah, juz'i na 13, safha 136, yana fada cikin tarihin wanga sarki, ya ce, kana ya'malul maulid sharif fi Rabi'il Awwal wa yahtafilu bihi ihtifalan ha'ilan. Ya kasance yana yin maulidi na cikin Rabi'ul Awwal, yana babban taro na maulidi. She gara maka sifa, ya ce wa kana shahaman, shin nan shugaba ne, babban mutum ne, shuja'an, sadauki ne, batalan, jarumi ne. She ce maka akilan, mai hankali ne. Bai saya nan, she ce maka aliman, wanga sarkin malami ne, ba jahili ba ne. Ya ce rahimahullahu, Allah ya masa jin kai, wa akrama maswahu. Ya kaga babban malami Ibnu Kasir ya yi bayanin shi wannan, ya nuna maka sarkin nan ba jahili ba ne. Kuma lokacin da ya yi wannan abin nan, malumman ga zamaninsa, inda a ce ba abu ne mai kyau ba, da sun hana. Domin me? Sun duba suka ga cewa yana da asali, yana da asali kamar yadda na fada dazu. Shi yasa suka tabbatar. Har babban malami mai suna Abul Khattab Ibnu Dihya ya rubuta masa littafi na maulidi, ya ce At-Tanwir fi Maulid al-Bashir an-Nadhir.
Amma point nan shine maulidin da kuke yi na tara mutanen nan.
Na'am.
Manzo Allah bai yi ba, shi bawan Allah nan shi yayi kuke bin bayan.
Shi ne na ce maka ba.
Kuma kun san manzo Allah shi ya yi magana, ya yi kashedi sosai kan bid'a, kan abin da bai yi ba.
Na'am. Na'am. Manzo Allah
Bai sa ku yi ba, sai kuka kirkiri abin. Akwai hadisi
kuma. Ba inda manzo Allah ya ce abin da bai yi ba. Ba inda manzo Allah ya ce abin da bai yi ba kar ku yi.
Akwai hadisin bid'a mana, kullu bid'atin dalala.
Me ya ce?
Kullu bid'atin dalala wa kullu dalala fin nar.
To she wai ma'anan bid'a shine me? Abin da Annabi bai yi ba.
Abin da
Ba wani malamin da Ba malamin da ya tarifin bid'a cewa abin da Annabi bai yi ba.
Akwai hadisi. Akwai hadisi na Aisha, man ahdasa fi
Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddu.
Man ahdasa fi amrina haza.
Wanda ya kago wani abu fi amrina, cikin addinin ga namu.
Ya kawo.
Annabi ai bai saya wurin ba. Shi ya ce me?
Fa huwa radd.
A'a, ya ce ma laysa minhu. Ma laysa minhu, abin da ba shi cikin addini. Jiwo, wanda ya kago a cikin addinin ga abin da ba shi cikin addini, fa huwa raddun. To in kuma ashe kenan mutum yana iya ya kago wani abin da yana cikin addini, ma min addini ne, ba ma laisa min addini ba.
Bari, me kuke, in aka ce bid'a, ya kuke fahimtar bid'a?
Ma'anan bid'a shine abin da ba yadda mu muke fahimta ba, abin da maluman duniya suke na musulunci suka fahimci bid'a shine zan ya kamata in maka bayani
Me kuke gani aka ce bid'a, ya kuke gani?
Abinda maluma ke nufi da bid'a, ka ji, yana da ma'ana luga, yana da ma'ana Istilah.
istilah. Bid'a kuma?
Eh, ƙwarai.
To, ina jin ka.
Bid'a ma'anan shi luga shine ma uhditha wa ikhturi'a ala ghairi misalin sabiq. Duk abin da aka kago ba tare da wani misali ya gabata ba. A luga an kago ne, da ba shi aka kago shi. To shi a luga shine bid'a kenan. Amma istilahan, bi ma'ana a shari'a, abin da maluma suka fada, farko bari mu yi magana kan Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi. In ka duba a cikin littafin shi Dar'ut Ta'arud, Dar'ut Ta'arud, juz'i na 1, page 140, mu ji. Haka kuma ya zo cikin Fatawa na Sheikh Ibn Taymiyyah, juz'i na 20, page 159. Me ya fada game da ma'anan bid'a a istilahi? Ya ce, fa inna ma khalafa nususa bid'atun.
Ban ji ba.
Eh?
Fadi kuma.
Fa inna ma khalafa nususa bid'atun. Ba ni ke magana ba, Ibn Taymiyyah ke magana. Eh, na bada, yana da kyau duk mai sauraren mu da ya duba in yana da wayan ga littattafan. Fa inna ma khalafa nususa bid'atun bittifaqil muslimin. Wai duk abin da ya saba ma nassi na Alkur'ani, ya saba ma nassi na hadisi, bid'a ne. Musulmai duka sun tattara akan wannan. Shi ya ce, wa ma lam yu'lam annahu khalafaha faqad yusamma bid'atan. Abinda kuma ba a ga cewa ya saba ma nassi a Alkur'ani da hadisi ba, shi ya ce faqad yusamma bid'atan, akan iya kira shi bid'a, nazaran zuwa ga me ma'anan bid'a lugatan, tunda an kirkiro ne. Ai tunda ya ce faqad yusamma bid'atan, ashe wa kad la yusamma Bid'atan.
bid'a.
A shari'a baka da daman ka ce masa bid'a. Yaya za a yi ka gane wanga abin da aka kago ga bid'a ne ko ba bid'a ba a shari'a? Shine Annabi ya riga ya nuna mana. Yawanci ana karanta hadisi sha saya, man ahadasa fi amrina haza, shi ce ma laysa minhu fa huwa raddu. Ya za ka gane abin ga da aka kago ba shi cikin addini? Ya mutum zai iya gane? She an doki an gwada da Alkur'ani da hadisi ko da nassi, kamar yadda Sheikh Ibn Taymiyyah ya yi maganan nan.
Ka duba cikin hadisin nan ne, ka duba cikin Qur'ani,
Alkur'ani da hadisi yana da asali. Cikin Alkur'ani akwai dalili, a hadisi akwai dalili. In babu dalilin, ya zamo ya ci karo da nassi, shi lokacin ne a shari'a ake ce masa bid'a. A shari'a baka isa ka ce abu kaza bid'a ba ne matukan yana da asali. Kamar yadda na gwada maka asalin maulidi, Annabi ya ce zaka yawmun wulidtu fi, kaga asali kenan na maulidi, ya girmama ranar haihuwarsa. To shi aka kago taron, kamar yadda kace sarkin nan ya tara jama'a da nufin me? A ya tara jama'a akan asalin shine mai girmama ranar haihuwan Annabi. To shi ana mai wuri, kaga lokacin shi a doki a auna da Alkur'ani da hadisi. Kaga in an auna, yana da asali a Alkur'ani, akwai asali, akwai ayoyi da yawa da yanzu haka da zan kawo maka da suke nuna mana maulidi ya ja'iz ne a yi.
Ayan Qur'ani?
Kwarai da gaske. In ka shirya jero maka su.
Ka samu na bar ka jero min ɗaya bayan ɗaya. Amma game da abin da kake nufi cewa in bai da asali shine bid'a.
Ba ni nake nufi ba, da ka bar na kare wanga na Ibnu Taymiya kenan. Abinda Ibnu Hajar al-Asqalani ya fada game da ma'anan bid'a a shari'a, ya ce ma uhditha wa laysa lahu aslun.
Kamin ka je wannan, je na Ibnu Taymiyyah nan.
Na'am, Ibnu Taymiya ce fa inna ma khalafa an-nusus bid'atun.
Bittifaqil muslimin, wa ma lam yu'lam annahu khalafaha faqad yusamma bid'atan. Abinda Ibn Taymiyyah cikin Dar'ut Ta'arud.
Menene ma'anan shi? Na'am.
Eh?
Na'am, sai ka yi muna bayani.
Shi na fada dazu. Wai duk abin da ya saba ma nusus, nassi, bid'atu, bid'a ne.
Abin da yasa nake ce ka sake karanta wanga, saboda magana Ibn Taymiyyah ga yana da ban mamaki, saboda Ibn Taymiyyah kuma ya ce maulidi bid'a ne.
To ai yayi magana da ya ce maulidi bid'a nan. Ya ce maulidi bid'a.
Haka.
Amma ai yayi magana cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim, Mukhalafat Ashabil Jahim, me ya ce? Yana cewa wa kadhalika ma yuhdithuhu ba'dun nasi imma mudahatan lin nasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatan fi nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce wallahu qad yuthibuhum ala hazihi al mahabbati wal ijtihad la ala al bid'a. Ji o, wai ana masa, yana kawo ababen da aka kirkiro. She ya ce yana daga ciki ma yuhdisuhu ba'dun nasi, abinda wasu shashin mutane suka kago. She ya ce maka imma mudahatan lin nasara. Kaga amfani da yayi da kalmar imma mudahatan lin nasara wa imma mahabbatan. Ibnu Taymiyyah nan ya yi adalci, ya gwada ma duniya shi bai san dalilin da masu maulidi ke yin maulidi ba. Ya ce imma wanda suke yin maulidin nan suna yi don mudahatan lin nasara, don kwaikwayon nasara a cikin me? Fi miladi Isa, cikin girmama ranar haihuwan Annabi Isa. Ya ce masu maulidi imma suna yi ne don su kwaikwayi nasara. She bai saya wurin ba, she ya ce wa imma mahabbatan fi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, imma kuma suna yin maulidin nan saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. She ya ce me? In dai suna yi ne don soyayyen Annabi, wallahu qad yuthibuhum. Allah qad yuthibuhum. Qad a cikin karatu yana da ma'ana hudu. In ya biyo fi'lu madi, ma'anan shi biyu. Yana zuwa litahqiq, yana zuwa mai sa'an nan litaqrib. In ya biyo fi'lu mudari, yana da zuwa litaqlil, yana zuwa litakthir. Shi ya ce wallahu qad yuthibuhum. Yuthibu ga mudari ne na athaba, yuthibu. Qad yuthibuhum nan, kad nan ba litaqlil ba ne. Na ji wani yana cewa wai litaqlil, kad nan ba litaqlil ba ne. Me yasa? Yaya kad ya biyo mudari, ya za ka yi ka gane cewa wannan litaqlil ne? Menene karina da ya bar ka gane wannan litaksiri ne nan? Saboda me? Saboda lafzul jalala, sunan Allah da ya kawo. Ya misali, kai ne ka ce qad yajudul bakhilu. Bakhilu dai mun san marowaci. She ka ce marowaci kad yana baiwa, yana kyauta. Marowaci an san shi da kyauta. To kad nan ya zama litaklil, bi ma'ana kaɗan ne marowaci yake me? Yake kyauta. Amma she ka ce kad yajudu sakhiyu, ko kad yajudul karimu. Kad nan litaksiri ne, so da yawa mai baiwa yana yi. To she Ibnu Taymiyyah ya ce wallahu kad yuthibuhum, Allah so da yawa ya ba su lada. Masu yi maulidi in don son Annabi suke yi, Allah ya ba su lada. Yanzu wa ke ba da lada, ba Allah ba?
Haka.
Allah kuma bai saba ba da lada akan soyayyan Annabi ba?
Haka.
She ya ce to in suna yin maulidi don soyayyan manzon Allah ne, Allah ya ba su lada akan wannan soyayyan da kokarin su, ijtihad, kokarin su nuna soyayyansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na komo kai, sha ruwa. Jama'a, har wa yau kuna kan Gaskiya TV tare da ni, naku Sarki Imran Hashiru Dike, ina tare da Imam Iklil. Ina muna bayani kan matsayin maulidi. Da mu dan zaga minti 1, idan mun dawo mu ci gaba da shiri. Kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم